Littafin Shaƙuwa Ce, kashi na 10. Bismillahir Rahmanir Rahim. I was stupid da na yarda da ita a baya. Gaskiyar ki ne anti, yanzu ne na gane masu so na tsakani da Allah, tunda yanzu ne na soma girma, na soma sanin ciwon kaina. Shema'u tamkar ta zuba ruwa a ƙasa ta sha sabida farin ciki. Tugun da ta shirya ya soma aiki. Perfect, in ji Bature. Wanda ya gabata na muka dakata. Na gode sosai daga ni na kuɗin Bello. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa mun buɗe sabon shagon mu a unguwar Makera, layin cikin gari. Akwai littafin latest masu daɗin gaske kamar na Bini Hanza, Sadiq Namiji Wan, Ɗan Salma, Abokiyar Hira, Ɗan Bello, Hajiya Mira, sai kuma ni na kuɗin Bello. Na gode sosai, sai na kalle mu. Sannan kuma ga wanda yake son ya zo bai gane shagon ba, ga namba na kamar haka: 070 36 08 0130. Na gode sosai. "Oh my sweet, come here," ta faɗa sanda take rungume da Sajida kafin ta ce, "My Saji, har na ji daɗi da idanuwanki suka buɗe kika gane wannan Maryama, she is nothing but a social color. Ƙoƙari take ta sata soyayyar kowa naki daga gare ki, tana kai kanta inda Allah bai kai ta ba. Ki duba yadda Hajiya kakarki take son ta ko jikokinta albarka, har marinki Hajiya ta yi, amma na tabbata ko zungurin Maryama ba ta taɓa yi ba. Dadinki yakan je da kansa ya kai ta school, har wani nunawa take tafi ki son karatu saboda tsabakin makirci irin nata. Wallahi nan gaba ina mai tabbatar miki dadinki sai ya fi sauraron ta fiye da ke. Uwa uba kin aminta da ita, kin haɗa ta da saurayin da kike so a zuciyarki, amma ta ci amananki. Kuma cikin ƙawayenku za ta nuna ta fi son ta sosai saboda ta ƙure wajen munafurci da kisisina. Amma dai ni ba na so ki rabu da ita tunda kina son ta, sannan tare kuka taso. Abin da zan ce miki dai shine you should be careful with her from now on. Ba komai za ki dinga sharing da ita ba tunda true color ɗinta ya fito fili, kin gane ko wace ce ita. Maganar Haris kuma, ni na yi miki alkawarin duk iya makircin ta, Haris sai ya soki ke kaɗai. You are very well, kin ji sweetheart? So ki ma daina saka ma ranki damuwa tunda kina da ni." Ta ƙarashe tana sakar ma Sajida sayayyen murmushi. Murmushi Sajida ma ta yi kafin ta ce, "Aunty, thank you for always being her." Girgiza kai Shema'u ta yi kafin ta ce, "Saji, ki daina min godiya nan please. Me amfani na a gidanku in dai har ba zan ba ku farin ciki ba? Saji, Hari kamar ya soki an gama." Ta ƙarashe maganar cikin zuciyarta fal, ina ma duk mutane can easily be irin Sajida ne, da kowa ji daɗi. Wannan kenan. A 'yan kwanakin nan Sajida ta canja wa Maryama fuska. Suna dai gaisawa hi hi, amma san ba ta bari su yi dogon zance. Maryama ma bata ɗago zancen ba, sai ta share kurum, tunda yanzu jarabawa ne da suke fuskanta a gabansu, saboda ya fi kuma muhimmanci. A haka kwanaki suka shuɗe. Yau Shema'u na zaune a ɗaki sai faman fifita, sai faman yatsuna fuska take, don har wani al'ala take yati ya dawo ya yi arba da ita. Kamar daga sama ta jiyo wayarta na ringing. Ƙarasawa ta yi ta ɗaga tana mai kwashe baki tana kashe murya, don kuwa ba kowa ba ne illa bahonta, wato Alhaji Aminu. "Hello giwar mata," ya faɗa daga ɗayan ɓangaren yana washe baki. Sai da ta wani murmusawa kafin ta ce, "My Alhaji, ya aka yi ne? Na ji shiru fa, ban ji alert ba har yanzu." Dariyan jin daɗi ya yi kafin ya ce, "Cash ɗinki da direba ya kawo."
Yanzu haka ya iso. Wow, da gaske kake, my Alhaji? Ta faɗa tana mai miƙewa tsaye. Ƙwarai kuwa, tauraruwa ta, kin san komai idan naki ne jikina har rawa yake yi. Shema'u ta yi murmushin jin daɗi kafin ta ce, "My Alhaji kenan, san baka gajiya da ɗawainiya. To waye ka aiko da saƙon nawa ya kawo mini? Ina nan ina sauraro." Amsar da ya bata ne ya sa ta ɗaure fuska tamau, cike da ɓacin rai ta soma faɗin, "Haba Alhaji, haba, yaya za ka yi min haka? Me zai kawo ka Kano? Ni da na ce maka zan zo har gida na same ka, ka san mom ba ta san da kai ba har yanzu, kuma ka ga gidan wani nake, ba na so su fara zargina." Alhaji Aminu ya tattare naman goshinsa haɗi da furzar da iska kafin ya ce, "Shema'u, a gaskiya I am tired of your excuse. Why are you holding me from your family? Me yasa ba kya so yan uwanki su san da ni? Shema'u, son ki nake da aure, ba zallan dadiro ba, ke kin san da hakan." San bata son saɓani da Alhaji Aminu a yanzu, don kuwa yanzu ne take buƙatar sa more than ever. She is really need to put up with this stupid. Ɗan gajeren murmushi ta yi kafin ta ce, "My Alhaji kenan, san baka fahimce ni ba ne, amma yanzu text me your location, I will on my way." Cike da jin daɗi yana baje saman gadon hotel yana shafa tumbinsa yake ƙyalƙyala dariya kafin ya ce, "Shi yasa nake ƙara son ki. Yanzu zan turo miki right now." Daga haka suka yi sallama. Wata uwar tsaki Shema'u ta ja cike da takaici. Yanzu shikenan wannan kwalliyar a iska ya tashi kenan, AT ba zai gani ba. Ƙarasawa ta yi jikin gado ta ɗauka jaka da mayafinta, sai da ta leƙa falon AT tana mai tunanin wata rana da yardan Allah suna cikin nan suna shan soyayyar su. Wani murmushi ta yi kafin ta nufo drawer, fuskar nan ta sha heavy makeup. A farfajiyar gidan ta hangi Mom na zaune saman farar kujera. Ƙarasawa ta yi tsaye kafin ta ce, "Mom, ni zan fita." Baki sake Mom take ta ce, "Wannan kwalliyar fa da kika yi haka, ai gwara ki tsaya Tahir ya gani tunda ya kusa dawowa. Ina ma ina da tabbatar miki ma har kama da marigayiya Aisha kike da kika wannan kwalliyar." Ƙatoton baƙin ciki ne ya tokare ta a maƙoshinta. Shema'u jin Mom na haɗa ta da Aisha, wato duk da mata mutu ba za a daina haɗa ta da ita ba, kuma ba za a daina kawo sunanta face ba, har kamanni ma, wato suna kamanni amma har da macacciya. Miji ma ba za a bata ta auri sabon miji ba sai tsoho. To shikenan, ba damuwa, tunda da ita ce take buƙata, ya za ta yi soon 80. Don haka dama 80 ne from the even beginning. Kai ta sani Aisha wallahi dole ma ta ɗaiɗaita rayuwar Sajida da iyalanta gaba ɗaya. Mom kenan, kin san na ce miki zan je gidan ƙawata ce a Sabon Gari, tun ɗazun take ta min waya, ba jimawa zan yi ba, insha Allah zan dawo da wuri. Ta ƙarashe maganar tana ciro waya a jaka tana duba saƙon Alhaji Aminu da ya shigo mata. "To ai shikenan, kada dai ki yi dare, kin ji ko? Ki dawo da wuri, ki duba kwalta." Dan murmushi Shema'u ta yi kafin ta ce, "Mom kenan, wani sa'in idan kin yi magana kina bani dariya. Yanzu ni ce sai an faɗa min akan na duba kwalta? Ko da yake tun bayan accident ɗin nan sai kin faɗa min akan na kula da kwalta." Da hankali, "Mom, yau kan ma da taxi zan fita don mota ta babu enough fuel a ciki, shi yasa ma zan tafi da ƙafa." Mom ta jinjina kai kafin ta ce, "Shikenan, Allah ya tsare." Ko amsa mata Shema'u bata yi ba, ta ci gaba da tafiyarta. Mom ta yi jigum tana kallon Shema'u. A kullum idan ta tuna ba ta sanar da Shema'u sanin wane ne mahaifinta ba, hankalinta yana matuƙar tashi.
Gani take kaman duk ran da Shema'u ta san asalinta za ta tsane ta na har abada. Allah sarki Alhaji Muktar, marigayi mijinta mai rasuwa kuma mahaifin Aisha. Ya riƙi Shema'u amana har ya koma ga Ubangijinsa. Shema'u bata san shi ne mahaifinta ba, Mamma bata san, Mamma ta san bayan ta sa bayan hannunta ta share ƙwallon da suke fara zuba mata. Tunawa da ta yi yau babu Muktar, babu Aisha, duk sun tafi sun bar ta. Jikinta ya yi sanyi sosai. Da wannan tunanin ta miƙe ta nufi cikin gida. Sauri sauri ta soma yi tana tafiya da sawunta. Tana Allah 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 take da sami abun hawa ta ɗale, amma shiru bata samu ba. Kamar daga sama ta hangi motar AT na shigowa layi. Ƙirjinta ya yanke ya faɗi gaba ɗaya, ta daburce ta yi don ba ta so su haɗu da AT. Ta san zai iya cewa ta shigo ya ajiye ta. Fakin ya ɗanyi sanda ya hange ta cike da murmushin isa. Ta ƙaraso yadda yake ɗan rage gilas ya suka gaisa kafin ya tambaye ta, "Ina za ki je?" A ɗan daburce ta sanar da shi gidan ƙawarta za ta je, kamar yadda ta sanar da mom. AT ya ɗan murmusa wanda yake kashe Shema'u jiki kafin ya ce, "To banda abinki Shema'u, me amfanin motar ki da za ki barta a gida ki taho da ƙafa?" Ɗan murmushin yaƙe ta yi kafin ta ce, "Dakta kenan, ai motar tawa tana buƙatar ziyartar gareji ne, amma babu matsala, zan sami ko taxi ne ko kuma a daidaita na shiga." Edi ya ɗan dubi agogon jikin motar kafin ya ce, "To shigo na ajiye ki, ko kuma ki karɓi wannan motar tawa ki tafi da ita." Shema'u ta ƙwaƙulo ido waje, daɗi kamar ya karta. Wai yau AT ne ke mata magana haka har yana cewa zai kai ta unguwa? I wallahi, ka bar shi kawai dakta, I can manage. Haba, ka dawo daga ofis a gajiye, kana buƙatar hutu, please ka shiga kawai abunka. Murmushi ya kuma yi a karo na biyu kafin ya ce, "Kar ki damu, ni na ce zan kai ki. This is the last I can do after all the satisfied you are done by family. Please shiga abinki da kai ki." Murmushi ta ɗan yi, zuciyar ta fari ƙal. Lallai AT yana appreciating abubuwa da yawa a kanta. Tabbas su ne key of tabbas wannan shine matakin da za ta bi wajen shiga zuciyar shi. Suna tafe babu mai cewa komai sai binsa da manyan idanuwan da take yi tana kallonsa da wutsiyar idanuwa. Wayyo Allahnta, gaskiya ta mutu tana tsananin buƙatar AT a shimfiɗarta sosai take kwaɗayin shi. Murmusawa ta yi tana kallonsa ta gefen idanuwa. Na gode da abun da kika yi min lokuta masu yawa da kika yi ɗawainiya da iyalina, sannan ina fatan hakan ba zai shafi aikinki ba. Idanuwansa na kwalta ya yi maganar. Rausayar da idanuwa ta yi kafin ta ce, "Haba dakta, sai ka ce wani abin na yi. Yaran nan fa ni ma yarana ne, tunda yaran ‘yar uwata ce. Ko a shari'a ce suna da haƙƙi a kaina a matsayina na yayar mahaifiyarsu. Dakta, ba zan ɓoye maka ba, wallahi ina son yaran nan sosai, so na haƙiƙa, soyayya na jini ma sosai ma nake son su." Sai ya ɗan ƙaƙalo murmushi ya ce, "To shikenan, na gode." A taƙaice ya furta, "Na gode da soyayyar da kike musu." Tun daga haka bai kuma cewa komai ba har suka isa unguwar da suka nufa. Gaba ɗaya ta daburce ta soma tunanin ina za ta sauka. Wata dabara ta faɗo mata, shagon gyaran gashi da ke a bakin titi ta hanga. Ta yi saurin ciro wayarta tamkar mai karanta saƙo kafin ta ɗan yi murmushi ta furta, "Kai Salma dai akwai shiririta, wai fa Kaga tun ɗazu nake jira ta turo min location na gidan nasu, amma shiru, sai yanzu take ce min a jira ta a wancan salon ɗin. Bai ce komai ba, don kuwa sam ba shi da hayaniya. Karya kan motar kurun yayi ya ƙarasa bakin shagon gyaran gashi yayi fakin. Sai wani kwarkwasa take sanda take masa godiya. Sai wani kwarkwasa take sanda take masa godiya haɗi da sallama. Shi kan san hankalinsa ma baya gare ta. A taƙaice ya amsa kafin ya tada motar nasa ya bar wajen ɗin. Wannan kenan. A'a, mamaki ya cika Ashirin ganin tulin kek ɗin magunguna da aka yi ordering kai, amma yi abu ɗin ya yi yawa sosai sosai da sosai. Cikin sauri ya shiga neman layin AT. AT yana gama fakin motarsa, wayar Ashirin ya shiga masa. Nan take Ashirin ya faɗa masa halin da ake ciki. "What?" AT ya furta cike da tashin hankali kafin ya ce, "Ina Hisham? Ina Hisham ya bari hakan ta kasance? Shine alhakin sayan magunguna suke wuyarsa. Ok, ka gane, za mu maganta da shi. Oh sorry, za mu yi bincike. Zan kira Hisham ɗin, kar ka bari a sauke kayan, ka ji ko? Shikenan." Sosai hankalin AT ya tashi. Wannan ka iya jefa asibitinsa cikin haɗari mai girma, amma ya san Hisham ba zai hakan ba. Duk yadda aka yi hakan ta faru, shi ma bai sani ba, amma ba damuwa, dai kira shi su yi magana. "Hisham, ya aka yi haka ta faru? Ka san irin haɗarin da hakan ka iya jefa asibitin mu kuwa?" In serious magana yake masa. Gaban Hisham ya yanke ya faɗi, amma ya yi saurin saita kansa kafin ya ce, "Tahir, ka san dai da a sani na ba zan yi hakan ba, amma kar ka damu, zan yi magana da distribution ɗin. In short, za mu daina sayan magunguna a kamfanin su." "Oh my God, I really sorry friend. Na san hakan zai jawo faɗuwa sosai." Gajeren tsaki AT ya ɗan yi kafin ya ce, "Ba kuɗin da za mu rasa ba ne damuwa ta. What matter shine ba za zai iya ɓata sunan asibitin, da hakan ka iya sawa a rufe asibitin ɗin." "Thank you, good night Ashirin." What's there? Sanda suka yi delivering, ka san me zai faru? Mu haɗu a asibiti yanzu. Daga haka ya katse wayar. Wannan kenan. Wani uban tsaki Hisham ya buga, yana wani huci yake buga kujera yana furta, "Damn, damn, what bastard." Hankali ya furta. Ashiri ya yi wata murmushi kafin ya ce, The amble ba zan bari na cimma burina ba muddin yana asibitin nan. I really need to get tired of him. Buga kujera ya kuma yi yana mai ci gaba da huci. Wannan kenan. "Haba giwar mata, yanzu ba za ki bari na ƙara ko da round ɗaya ba ne?" Ya maganar yana shafa tuleliyar tumbinsa. A ɗan yatsine Shema'u ta kalle ta tana mai ci gaba da jan zip ɗin riganta take faɗin, "My Alhaji, ka san uzurina, ka fahimce ni don Allah. Ne maka alkawari gobe kafin na wuce zan zo." Murmushi ya yi ya shafi gefen fuskar ta kafin ya ce, "Ai na yarda da ke dariya 100%. Oh sorry, ai na yarda da ke 100% tauraruwa ta." Ya sa hannunsa a bedside drawer ya ciro kaki check ya shafa mata a fuskanta. Ware idanuwanta ta yi, bata san sanda ta yi wani tsalle ta haye kansa ba tana murna farin ciki. Kai tsaye gidan Hisham ta wuce da motar ta ajiye a can. Bata sami Hisham ba don suna asibiti da AT suna seizing issue na magunguna. To ai kenan. Wanda ya gabata a nan, oh sorry, a nan zan dakata.
Na gode sosai. Mu haɗu a na gaba domin mu yadda za ta kasance. Na gode sosai daga ni naku Ɗan Bello. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa mun buɗe sabon shagon mu a unguwar Maƙera, layin cikin gari. Akwai littafin latest masu daɗin gaske kamar na Bini Hamza, Sadiq Namiji One, Ɗan Salma, Abokiyar Hira, Ɗan Bello, Hajiya Mira, Umar Mai Sanyi da dai sauransu. Na gode sosai. Ga wanda yake so ya zo shagon kuma bai gane kwatancen ba, ga namba na kamar haka, zai iya kira 070 36 080 130. Na gode sosai, sai na ji ku.